Fassarar mafarkin sharar makabarta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu alal mabu'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na YouTube da TikTok mai suna Darul Fikir TV, yau kuna tare da mu akan fassarar mafarkin sharar makabarta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana sharar makabarta, su malamai suka ce sharar makabarta a mafarki yana iya nuni da samun tuba daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato idan har mutum yana aikata laifuka sai mafarkin yana share makabarta, to wannan mafarki yana nuni da insha Allahu rabbi mai wannan mafarki zai yi istighfari, zai nemi gafarar Allah, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne mai mummunan hali sai mafarkin gashi nan yana sharar makabarta, to malamai suka ce zai yi ƙoƙarin canza halinsa ne daga hali wanda ba mai kyau ba zuwa ga hali wanda yake da kyau, zuwa ga halin da ya dace. Don haka shi gyaruwar hali ne. Sannan malamai suka ce idan yana aikata wasu zunubai, to zai yi ƙoƙarin kawar da wannan zunubai da yake aikatawa da munanan ɗabi'u wadda suke ba masu kyau ba zuwa ga halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau da kuma ayyuka masu kyau zai dawo ya dinga aikatawa. Wannan shine fassarar mafarki sharar makabarta. Sannan malamai suka ce idan mutum ya zama yana ƙoƙarin gyara al'amarinsa sai ya yi mafarkin yana sharar makabarta, to wannan sharar makabartar tana nuni da gyara wannan halaye ne. Ma'ana idan mutum halinsa, al'amuransa sun lalace ko al'amuransa sun samu tasgaro ko al'amuransa sun samu matsala, ma'ana gudanarwar da ayyukan rayuwarsa da wasu abubuwa da yake yi a rayuwa na ci gaban rayuwarsa da ɗaukakar al'amuransa da zirga-zirgar neman kuɗinsa sun sassamu matsala, to idan ya yi mafarkin yana sharar makabarta, malamai masana mafarki suka ce to wannan zai yi ƙoƙarin gyara rayuwarsa ne, kuma zai yi ƙoƙarin gyara al'amuransa na kasuwanci da ayyukan da yake aikatawa. Don haka idan kuma mutum ne wadda ya zama baya addu'a ga mahaifansa bayan sun rasu, ko mahaifiyarsa ta rasu ko mahaifinsa ya rasu, kuma ya zama baya musu addu'a, to malamai masana mafarki suka ce a wannan mafarki na sharar makabarta yana nuni da insha Allahu rabbi zai samu dama ya dinga yi wa iyayensa addu'a, zai dinga yi musu sadaka, domin Allah Subhanahu wa ta'ala shi ma ya masa sakamako mai kyau. Domin yi wa iyaye addu'a wani alama ce ta cewa mutum bawan Allah ne na gari, kuma iyayensa sun bar wani ɗa na kirki wadda ya zama yana musu addu'a. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗan adam ya rasu, a iza mata Ibnu adama yinqata amaluhu illa min salasin. Annabi ya ce ɗan adam ya rasu ayyukansa duka sun yanke sai dai abu guda uku. Sai Annabi ya ce akwai ɗa na gari da zai dinga yi masa addu'a. To wannan ɗa na gari ɗin shine zai zama yana addu'a. Don haka ɗa baya yi wa iyayensa addu'a, yana nuna wannan ɗa ba mutumin kirki ba ne. Allah ya taimake mu. Sannan malamai suka ce idan an yi sharar cikin sauƙi kuma wurin ya zama mai tsafta, ma'ana ya gan shi ya share makabartar ko ya ga an share makabartar ta yi kyau, ta yi tsafta, babu wani datti da ya saura wurin, kuma sharar ta yiwu cikin sauƙi, malamai masana mafarki suka ce wannan alama ce ta samun kwanciyar hankali, kuma in yana da matsaltsalu to alama ce ta warwarewar wannan matsala tasa. In kuma misali yana cikin damuwa ko tashin hankali akan wani abu, to in Allah ya yarda wannan alheri ne cewa wannan matsaltsalu da damuwar da yake fama da ita, Allah Subhanahu wa ta'ala zai warware masa, damuwarsa za ta kauce. Malamai suka ce idan sharar tana da wahala, ma'ana an yi sharar makabarta amma da ƙyar, ko kuma ya zama ga datti yana ƙaruwa, ana share makabartar dattin kuma ana kamar iska tana ƙara kawo wani dattin. To malamai suka ce a wannan mafarki zai iya nuna akwai wata damuwa tare da shi, Ko kuma nauyin wata nauyin nauyi da mutane ke ƙoƙarin ɗora masa, shi kuma yana ƙoƙarin ya shawo kan matsalar wannan nauyi da aka ɗora masa. In ya samu an share duka, iska ta daina dawo da dattin, to zai samu damar shawo kan wannan nauyi da mutane suka ɗora masa. In kuma yayi yayi nauyin, sharar ta gagara ƙarewa, to nauyin nan zai daɗe bai rabu da shi ba. Wannan shine fassarar mafarkin sharar makabarta insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, saboda ƙarancin sa ne, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.